أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Baya haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a kuma wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wanda ba zan ce fara tafsiri ba, sai dai in ce ci gaba da tafsiri. A wancan shekaran, Allah cikin yardansa da ikonsa, mun yi tafsiri na 'yan wasu kwanaki kaɗan, amma ba mu yi shi a wannan masallaci namu na Mu'assasatul Anwar ba, ba mu yi shi kai tsaye ba. Sannan kuma an samu Shehu Lahadi, kakakin Faiza, wanda shi ya gabatar da yake gabatar da tafsiri ɓangare biyu, tafsirin mata da safe da kuma abin da ya shafi tafsiri na maza na manya da kuma daddare. To wannan karan, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, a zan dora daga yadda ya tsaya a wancan shekaran, ma'ana tsayuwa na guri. Sannan kuma za mu dora daga yadda mu muka tsaya a wancan shekaran na abin da ya shafi na ayoyi da muke fassarawa na Alƙur'ani a wannan wata mai albarka, da muke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu albarkan wannan wata. Musamman an ce wata ne da aka saukar da Alƙur'ani, wata ne na karanta Alƙur'ani, wata ne da ya kamata a dinga tadabburin ma'anoni da suke ƙunshi a cikin ayoyi na Alƙur'ani. Wata ne wanda ya kamata kowane mutum musulmi ya zamana yana lizimtan Alƙur'ani ko da yaushe, ya zamana da rana yana karanta Alƙur'ani, da daddare yana yawan salloli da nafilfili da karatun Alƙur'ani. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. A shi wannan littafi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu, wanda shine Alƙur'ani, malamai suna faɗa suna cewa fa bi dhikri harfika tatma'innu qulubu. Alƙur'ani da yawan ambatan harafinka ne, yawan karanta ka, zuciyarmu yake samun nutsuwa. Wa bi ilmi nahwika yastaqimu lisani. In kaga harce na ya daidaita, to ya daidaita ne da ilimin nahwu na Alƙur'ani. Ya hisna amnil muslimina, Alƙur'ani shine katangan amincin musulmi, wa fakhrihim, kuma shine alfaharinsu. Ya khaira ma nadaqat bihi shafatani, ya mafi alkhairin abin da labba biyu suka furta. Babu duk abin da labbanka zai furta sama da ƙasa, babu abin da ya kai Alƙur'ani. Min inda rabbi qad ataitu mufassalan, daga wajen Allah Alƙur'ani, ataita mufassalan, ka zo mana mufassalan, kana mai fayyacaccen bayani. Wa baqita wahyan da'imat tibyani, Alqur'ani kuma zaka wanzu kai ne wahayi da babu irinsa wanda Allah ya yi wa dukkan halittu, wanda yake kullum kana bayyana wa duniya hanyar gaskiya, kana bayyana musu hanyar bata domin su guje ta. Laka fi suduril muslimina rahabatun, Alqur'ani kana da faffaɗan guri a zukatan musulmai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa koyaushe suna karanta ka, domin yana daga cikin sufofin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda aka zo ya zo a cikin Attaura. An tambayi wani Bayahudi a zamanin manzo Allah, aka ce an ce kun karanta sufofin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, yaya sifansa? Da yake sifanto Annabi Muhammadu sai yake sifantawa har da al'umman manzo Allah. Al'umman manzo Allah daga cikin sifansu shine wa anajiluhum fi sudurihim, alqur'anun su yana ƙirjin su. Yanzu duk yanda kaga mutane, in kaga an ce ga wani littafi na wahayi da ya sauka daga sama an haddace shi, to Alqur'ani ne. Amma ba ka taba samu yau kaga wani fasto a ce maka wannan faston ya haddace Bible, mahaddacin Bible ne, har a dinga kiran shi me yake cewa, gwani gangaren akan Bible, ba a samu. Amma Alqur'ani shi kaɗai ne zaka dinga samun sa yana ɗauke da wannan abin. Ya hazza man hafizal kitaba bi qalbihi, ya mafi girman rabon wanda ya kiyaye Alqur'ani da zuciyansa. Ya sa'adahu tilawatal qur'ani, ya sa'adahu bi tilawatil qur'ani, ya jin daɗin wanda koyaushe cikin tilawan Alqur'ani yake.
To hikiman waɗannan baitoci shine bayan tilawan Alƙur'ani akwai tadabburi na ma'anonin Alƙur'ani, tadabburi na ma'anoninsa, me ma'anoninsa suke kunshe da shi. To alhamdulillah, a wancan shekaran mun fara daga sura ta biyu a cikin Alƙur'ani. Waɗansu mu da yawan an ce wacce ce surar farko Alƙur'ani, sai ka ji an ce Suratul Baqara. Suratul Baqara ita ce sura ta biyu. Suratul Fatiha ita ce surar farko, sannan sai Suratul Baqara ita kuma sura ta biyu a cikin Alƙur'ani. To mun fassara Suratul Fatiha, surar farko, mun fara kuma da Suratul Baqara, sura ta biyu kenan. Muna kan aya ta 44. To wancan karan abin da muka yi, mun tsaya akan faɗin Allah, domin Suratul Baqara din ta ɗauko abubuwa da yawa tun kissan yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci Annabi Adamu, da yadda ya sa mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujada, da irin waɗannan abubuwan, da yadda shaidan ya dinga batar da mutane, da yadda kafirai suke bijirewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su tsayawa su saurari saƙon da manzo Allah ya zo da shi. To ana cikin haka, kamar yadda kuka sani, Qur'ani in yana tafiya, bayan wato hukunce-hukunce da Alƙur'ani yakan zo da shi, to kuma Alƙur'ani yana zuwa da waɗansu kisas ko ƙasas, kissoshi da tarihi na magabata waɗanda suka shige. Alƙur'ani sai ya baka saboda kai zamo ka samu izina abin da ya faru da su a wancan lokacin, to kai ma ka sani in ka kauce wa hanyar gaskiya zai iya faruwa da kai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗayan ta'amulin manzon Allah yayi ta'amuli ne da dawa'ifu guda uku, ɓangarorin mutane guda uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka lokacin da aka yi mai wahayi, yana ɗan shekara 40. Shekara 13 da yayi a Makka ɗin nan, manzo Allah mafi yawancin gwagwarmayan da yayi ne da mushrikan Makka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawancin gwagwarmayan da yayi ne da mushrikan Makka. Waɗannan mushrikai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta'amuli da su, wanda za ku ga su ne kafirai waɗanda suka tashi kafiran Makka, ba su da littafi, ba su da wani abu wanda za su ce, wanda za su yi su ce gashi sun amince. Subhanallah, in waɗannan ne a kashe fankokin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da wani littafi, sai ya zama annabi shine annabin farko da aka fara aikowa a cikin kafiran Makka. To waɗannan su ne sunfi na farko, jama'a na farko da manzo Allah ya ta'ammuli da su. Sai kuma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koma Madina, bayan hijiransa zuwa Madina, ya yi ta'amuli da sauran wasu bangarori kamar Yahudu da kuma Nasara. In an ce Yahudawa, su ne waɗanda suke da awancewan su mutanen Annabi Musa ne, ba su yadda da Annabi Isa ba. In an ce Nasara, Kiristoci, su kuma wanda suka yadda da Annabi Musa, sannan suka ce sun yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai sun yadda da Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam, sannan kuma ba su yadda da Annabi Muhammadu ba. Sannan kuma sai ɓangaren musulmai, su kuma musulmai sun yadda da Annabi Musa, annabin Yahudawa, sun yadda da Annabi Isa, annabin Kiristoci, sannan kuma sun yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah, ɓangaren da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gwagwarmaya da su, su ne ɓangaren mushrikan Maka masu bautan gunki, Yahudawa masu Attaura, sannan kuma Kiristoci masu Injila. Waɗannan ɓangarori uku su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wato gwagwarmaya da su. Amma a cikin ɓangarorin, bayan mushrikai, waɗanda suka fi tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne Yahudawa. Da haka za mu ga Alqur'ani yana yawan kawo mana kissan Banu Isra'ila, Banu Isra'ila, Banu Isra'il. Shine a wancan karar da muka tsaya a aya ta 40, Allah yana cewa: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabu. Ya bani Isra'ila, ya ku mutanen Isra'ila, ya ku ƴaƴan Annabi Yaqub. In an ce Isra'il, suna ne na Annabi Yaqub. Akaram kallah, bashi kawai ka zauna, a bashi ba komai, zauna. Ya banu Isra'ila, ya ku ƴaƴan Annabi Yaqub, uskuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da na yi muku, wa aufu bi ahdi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ku cika alkawari na da kuka ɗauka na cewa in manzon Allah ya zo za ku bi shi. Ufi bi ahdikum, ni kuma zan cika muku alkawari, wa iyaya farhabun. Allah ya ce ni kadai za ku ji tsoro na. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da Alƙur'anin nan da na sako wanda yana gaskata littafin Attaura da Injila da yake hannunku. Wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zamanto ku ne farkon kafirai da kuka kafircewa Allah. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila, Allah ya ce kar ku sayar da ayoyina da wasu kuɗi yan kaɗan.
Wato ku ɗauki wani abun duniya ya zama na kun zaɓi duniya, kun juya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya. Wa iya ya fattaqun, ku ji tsoro na ni kadai. Wala talbisul haqqa bil batil, kar ku gwamutsa ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, ga gaskiyan kuna gani amma ku ɓoye. Wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane da cewa manzan Allah gaskiya ne, alqur'ani gaskiya ne. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Wa atawuz zakata, ku ba da zakka. Warka'u ma'ar raki'ina, ku dinga sallah da muminai masu sallah. To wannan aya shine yadda muka tsaya a wancan shekarar. Yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi a aya ta 44. Alaramma, a ja mana aya insha Allah, daga nan sai mu fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Atamuruna.
آمين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين، الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Yayi. Sadaqallahu alazim. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya ambato mana ni'imomi na Banu Isra'il da ya yi musu, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake zargin su akan waɗansu munanan ɗabi'u da suke. Domin su Yahudawa da kuke ganin su, babu mutane waɗanda suke shu'uman mutane waɗanda ba sa gode wa ni'imar Allah, masu kafirce wa ni'imar Allah irin Yahudu. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi wasu mutane wanda ya yi musu ni'ima, ni'imar da za ta zamanto wato ta shige misali, ta shige sababi da ɗabi'a irin na ɗan adam irin Yahudu. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan iya saukar musu da ruwa, abinci daga sama su ci. Kai ta kai wa ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa Yahudawa, hatta Allah ya yi magana ma sun ji zancen Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk wannan ni'imar sai ya zamana kuma sun kafircewa wannan ni'imar. To sai ya zamana wannan aya da aka karanta mana, Bismillahir rahmanir rahim, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce atamuruna an-nasa, yanzu ya ku Yahudawa za ku dinga umartan mutane bil birri, da su dinga yin aiki nagari, suna yin nagarta, wa tansawna anfusakum, amma ku dinga mancewa da kanku, wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafi na Attaura da yake hannunku, na sifofin manzon Allah, na yanda Allah ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dalilin saukan wannan aya, sun karanta sifofin manzon Allah, sun ga manzon Allah gaskiya ne a cikin littafinsu. To idan wani Yahudawan ya su ko ɗansu ko abokinsu, in sun ga ya shiga musulunci, sai su ce masa musulunci gaskiya ne, kar ka fita, ka dawwama akan musulunci. Su da kansu suke baɗa, amma su kuma me, sun ƙi su shiga musuluncin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake musu gori, sai ya ce atamuruna nasa bil birri, yanzu za ku umarci mutane da su zauna a cikin musulunci, su yadda annabi gaskiya ne, su yadda alqur'ani gaskiya ne, wa tansawna anfusakum, amma ku mance da kanku, ku ba za ku je ku karɓi musulunci a hannun manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa antum tatluna alkitab, gashi kuna karanta littafin At-Taura, ya gaya muku annabi gaskiya ne, kuna jin alqur'ani, kun san alqur'ani gaskiya ne. Afala taqilun, yanzu ba za ku hankalta ku zamanto masu hankali ba? To.
To Allah Tabaraka wa ta'ala yake zargin Yahudu. Wannan a tamurunan nasa kaman istifham ne, amma wato taubih littaubih. Allah yana zargin su, ya za ku yi ku umarci wasu, ku kuma ku hana kanku, ya zama da ba za ku yi amfani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a ba. To sai yasa wai Imamul Busiri radiyallahu anhu yake cewa la tukadhib annal Yahuda wa qad zagu anil haqqi ma'sharul lu'ama'u. Yace kar ka yi ƙarya, kar ka kuma musanta cewan Yahudu da kake gani da gangan suka kauce wa gaskiya domin mutanen banza ne, in ji sa. Yace jahadul Mustafa, sun yi musun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gawau anil haqqi, wato jahadul Mustafa, sun yi musun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amana bit taguti qaumun hum indahum shurafa'u. Sai ya zama na mushrikan da suke bautawa gunki a wajen Yahudawa kuma wai su ne abin kirki, tare da sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne fa. Qatalul anbiya'a, daga cikin sufofin su mafi muni, Yahuda zaka samu suna kashe annabawa. Wattakhadhul ijla, suka ɗauki saniya, dan maraki kai, dan irin dan ƙaramin akuyan nan, suka ɗauke shi abin bautan su. Ala innahum humus sufa'u. Al-Imam al-Busiri ya ce wannan su ne haƙiƙanin wawaye. Wa safihun, in kana neman wawa, man sa'ahul mannu wassalwa, shine wanda almannu, darba na zuma, Allah ya dinga saukar musu daga sama fa, narkakkiyar zuma wacce aka yi mata haɗi, daga sama Allah yake saukar musu. Wassalwa, da tsuntsun salwa, nama, Allah yana ba su suna ci. Amma da suka ci suka ci ba tare da sun yi shuka ba, kawai in kana jin yunwa abinci kawai zai sako daga sama. Amma saboda baƙin hali irin na Yahudawa sai suka ce kai mu wannan abincin ya ishe mu. Wa ardahul fum wal qissa'u, suka ce yanzu kan a kawo mana tafarnuwa, a kawo mana cucumber, shi za mu dinga ci a mazaunin abinci. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake sifanta su a nan, yake cewa daga cikin ya za ku yi kuna umartan mutane su bi Annabi, amma ku ba za ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. To Allah ya gaya mana cewa Alqur'ani yana cewa yallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗan abin da ba za ku aikata ba? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ai ya girmama a gurin Allah babban laifi a ce ka faɗi abin da ka san ba za ka aikata ba. Ku ce mutane su bi Annabi, amma ku kuma ba za ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan Allah yana faɗa akan Annabi Shaibu ko yake cewa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ba na son ya zamana na saba muku akan abin da ni na hana ku, na ce kar ku yi kaza a ga ina yi, ko na ce ku yi kaza a gani kuma ba na yi, in ji Annabi Shaibu. Sannan ya zo a cikin hadisi wanda yake sahihi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hazzarar da musulmi kar ya zamana yana sifanta da irin sifan Yahudawa. Ka zo masallaci, ko kai malami ne ko a gidanka, a ga kana yin wani abu, amma kuma wannan abin sai a ga kuma ya saba wato da abin da kake kiran mutane a kai. Ko misali 'ya'yanka ne, ka ce musu kar su yi kaza, kuma a gaban ka sai 'ya'yan kuma su ga kana yin, a gaban su kuma su ga kana yin wannan abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa yu'ta bir rajuli yawmal qiyamati, ranan kiyama za a zo da wani, za a zo da mutum, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fayulqa fin nari. Wannan mutumin manzo Allah ya ce a kama shi, a yi majajjawa da shi, a jefa shi a wuta. Yace faɗan daliku aktabi batnihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hanjin cikinsa zai fito gaba ɗaya ya dagwanye a cikin jahannama. Fa yaduru biha kama yaduru alhimar, sai ya zamana yana kewaye hanjinsa. Gashi mutum ne yana cikin jahannama, an fito da hanjin cikinsa an zubar, yana kewaye hanjin cikinsa kamar yadda jaki, in ji manzo Allah ya ce, yake kewaye arriha. Arraha, in an ce arraha shine irin injin markaɗe na da wanda zaka ga in an sa wani dutse an zuba hatsi a kai, sai a ɗaure igiya a jikin jaki, jaki yana tafiya, shi kuma dutsen yana wainuwa yana markaɗa wannan hanjin. Yanda jakin yake zagayawa, manzo Allah ya ce to haka wanda yake faɗan abu baya yi, ko yake cewa mutane su yi baya yi, ko yake hanawa amma shi bai hannu ba, manzo Allah ya ce haka zai shiga jahannama, ana juya shi, ana juya shi, yana juya shi, yana juyawa akan hanjinsa. Fa yaqulu ahlun nar, yan wuta sai su taru su kalli wannan mutum su ce ya fulan, ya kai wani, malaka, me ya same ka? Alam takun ta'mur bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Ba kai ne kake gaya mana a gidan duniya ku yi kaza alheri ba ne, ku bar kaza sharri ne? Fa yaqulu bala, sai ce musu wallahi ni ne. Kuntu amuru bil ma'ruf wa la atihi, na kasance ina umartan ku da kyakkyawan aiki amma ni bana aikatawa. Wa ana anil munkari wa atihi, ina hana ku mummunan aiki amma ni kuma ina aikatawa. Da haka za ku ga akwai wani shahararren Shahararren wani ba musulmi ba ne, amma kuma yana da kyakkyawan maganganu akan manzo Allah. Ana kiran shi Magandi, wani shugaban ƙasan Indiya da aka taɓa yi, babban mutum ne na duniya tana ji da shi. Wata rana wata mata ta je gurinsa, sai ta kai yarta, sai ta ce yarta tana shan irin tabako ɗin nan, irin abin shekan nan. Ta ce da Allah tana son Magandi ya yi mata wa'azi ta bar sha. Magandi sai ya ce to ku je ku dawo bayan wata ɗaya. Sai suka tafi, sai suka dawo bayan wata ɗaya. Bayan sun dawo sai ya ce wa 'yar, yanzu na hana ki daga yau ki bar shan tabako. Sai maman yarinyar sai ta ce, yanzu wannan kalmar ne kawai da zaka faɗa mata kace mu je mu dawo bayan wata ɗaya? Sai ce mata, lokacin da kika zo kika ce in yi mata wa'azi, ni kaina ina shekan abin. To tun da zan mata wa'azi ya kamata a ce na daina tsawon wata ɗaya. To sai na haƙurar da kaina na tsawon wata ɗaya, yanzu da kuka dawo ni kuma sai na ce ta daina. So kaga wannan musulmi ne ya kamata ya ɗauki irin wannan ɗabi'a. In za ka yi wani, za ka umarci mutane da alkhairi, ya zama da kai ne a gaba gaba. In za ka hana mutane zuwa wajen sharri, ya zama da kai ne a baya baya. To wannan shine sifan atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Wasta'inu, ya ku banu Isra'il, Allah yana gaya musu ku nemi taimako akan dukkan abin da bala'i da musiba da kuke ciki, bis sabri, ku yawaita haƙuri, was sala, ku yawaita yin sallah, wa innaha lakabiratun, amma sallah fa babban al'amari ne, illa alal khashi'ina, sai akan waɗanda suke masu tsananin tsoron Allah, su ne sallah ba ta yi musu nauyi. Zaka ga sallah gashi haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa a inna salata tanha anil fashai wal munkar ko wala dhikrullahi akbar. Zaka iya samun mutum yanzu, subhanallah, zaka iya samun mutum yanzu yana iya yin komai da sauransu, amma wajen sallah zaka ga yana da nawa, zaka ga yana da nawa. Misali, zaka ji an kira sallan asuba, sallan asuba ɗin nan da za a kira ana Allahu akbar, Allahu akbar, to lokacin zaka ji fulanka ya ƙara laushi, sai iskan asuba ta yi maka sanyi, zaka ji daɗi ya ƙaru maka. To wannan yanayi da mutum yake ciki, to ana son a lokacin ka samu azima da za ta ƙarfafa ka. Shine Allah yake cewa wasta'inu, ku nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Da me za ku nemi taimakon? Bis sabri, ku yawaita yin haƙuri, wassala, ku yawaita yin sallah, wa innaha, lallai ita sallah, lakabiratun, babban al'amari ne mai nauyi, amma illa alal khashi'ina, sai waɗanda ba su tsoron, sai waɗanda masu tsoron Allah, su ne zaka ga ko da yaushe ba sa jin nauyin sallah. Ladan yana cewa hayya ala salah, ai sauri a taho wajen sallah, to zaka ga sun tashi sun taho wajen sallah. Wala musho Ibrahim yana cewa nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, ko muna yin sallah irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Na dufu wa bil baitil harami na hujju wa bil baitil harami nutawifu, muna yin aikin hajji, muna zuwa mu zagaye ɗakin Ka'aba yadda dukkan musulmai suke yi. Sallah babban al'amari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal ahada alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafara. Bambancin mu da kafirai, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine sallah. In ka ga mutum ya bar sallah, manzo Allah ya ce ya zama kafiri. Bambancin duk wani musulmi da kafiri shine yin sallah. Wanda duk kaga baya sallah sunan shi kafiri kawai. Sai dai wata larura kai, to wata larura ce za ta zo ta hana mutum yin sallah, saboda nauyin sallah ta kai hatta a gurin yaƙi. Idan sahabban manzo Allah sun je yaƙi, ba ɗage musu sallah. Wasu sukan zo su fuskanci abokan gaba, sai wasu su ragu, sai su zo su yi sallah. Su waɗancan suna kalle musu abokan gaba. In sun yi sallama, waɗannan sai su dawo su fuskanci abokan gaba, su kuma sauran su je su yi sallah. Haka ake yi. Kai in ta kama ana yin sallah hatta ana cikin yaƙi, yaƙi ya kaure, ana faɗa da takobi, aka ce a lokacin ka ƙudura niyya, ko ba a gabar kake kallo ba, kawai ka ji kana yin sallah, ba a so lokacin sallah ya shige ka. Kana kan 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 da takobi, amma kana Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kana yaƙi kana sallah, saboda girman sallah. Da haka zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum salasa. Allah ya sa mun san abu uku, in ji annabi, a duniya. Na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adibu, turare. Allah ya sa mun san turare, ana son musulmi ya dinga yawan sa turare. Abu na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wan nisa, Allah ya sa mun ina son mata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata ba shawa irin wanda kake ji a ranka ba, na tausayin su, na aure su, na suna da rauni da sauransu da jinsu a jiki. Sannan kuma manzo Allah ya ce abu na uku, wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Manzo Allah ya ce an sa sanyin idaniya ta a sallah. In kana son ka ga manzo Allah ya ji daɗi, to.
Kawai ka ji an kira sallah. Da haka manzo Allah yana zaune ma zaka ji ya ce wa ladanin sa Sayyidina Bilal, ya ce: "Arihna biha ya Bilal, samu mu ji daɗi da sallah ya Bilal." Da haka ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, zaka ga azimar manzo Allah ta ƙaru saboda Allah ya yi kira. Babu abin da ya kai wa manzan Allah daɗi irin sallah, saboda mai yin sallah yana ganawa da Allah ne. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Allah ne. To manzo Allah yana son sallah. To zaka samu sallah tana da nauyi, amma illa alal khashi'ina. To a nan ana son mutum ko da yaushe ya zamana yana zuwa masallaci ana yin sallah da shi, amma ba zuwa masallacin wani barawo da ake ba da kissa ba. Ko akwai wani barawo, wani babban mutum mai hali a ƙasar Larabawa, da ya zamana yana da ya ƙwaya ɗaya, ita ce za ta gaji dukiyansa, shi kuma mai kuɗin gaske ne. To amma yana tsoron duk wanda ya auri yan nan kare ya zamana mutumin banza ne. Idan ya zamana mutumin banza ne, kun ga ma'ana dukiyarsa ya koma hannun mutumin banza kenan, tunda ya auri yarsa ita ce za ta gaje wannan dukiyar. To sai ya zo ya samu matarsa, sai ya ce mu yi shawara, ya kamata mu nema wa 'yarmu miji. To da ya zo ya samu matan, sai ta ce to yanzu ni shawara na, sai ta ba shi shawara irin na yan uwanmu mata, sai ta ce masa shawara na, ina ganin ka je ka zauna ka dinga zuwa masallaci na kwana 5. Duk wanda kaga ya fara shiga masallaci kuma ya zamanto ƙarshen fita masallaci, to wannan shine mijin da ya kamata mu aura wa 'yanmu, mutum ne na gari. To lokacin da suke wannan tattaunawan, ashe ɓarawo ya hauro ta saman katanga, ya ji suna nan tattaunawan, ya hauro zai yi sata, sai ya ji suna gashi za su ba da yarsu da dukiyan gaba ɗaya wani ya aure ta. Sai ce to da in shigan ɗan ɗibo su 'yan kwanuka, ga gidan ma gaba ɗaya Allah ya bani, barin sauka tunda na ji filan ɗinsu, zan dinga zuwa masallaci. Ɓarawon nan sai ya zamana shine farkon buɗe masallaci, sannan kuma in za a fita shine ƙarshen fita a masallaci. To mai gidan shi kuma yana lura da shi, yana lura da shi, yana lura da shi. Bayan sun yi kwana 5 sai ya kira shi ya ce ka amma malam, sallar ka ta burge ni, kullum kai ne awwalud dakhilina wa akhirul kharijina, farkon shiga ƙarshen fita. Sai barawon shi kuma garin azarbabi sai ya ce ai ba ma yawan sallar ba kawai, mutum ne ni mai yawan tilawan alkur'ani, bayan haka kuma mutum ne ni mai yawan sadaka, mai yawan azumi. Sai ya ce to gaskiya, mai gidan sai ya ce to gaskiya sallar ka ta burge ni, amma karatun qur'anin ka da azumin ka ya bani tsoro saboda ban tambaye ka ba. Dan haka sai ya ce masa to kai haƙuri, ba irin ka muke nema ba. Ƙarshe dai bai bashi yan ba. To kaga ba a son ka dinga zuwa masallaci irin zuwan barawo, ko kuma ba za ka ga mutum ya zo zai yi sallah ba sai in ya tashi wani damuwa ta matso shi, malam Allah ya sako shi a kwana, sai ka gan shi a masallaci an zo ana wajen liman, Allah ka yaye mun, Allah ka yaye mun. Na wani ko an ce ya je ya sayar da ga su baba su ne Fulani da su Sholadi yan uwan mu Fulani. An ce wani ya je kasuwa da kuɗinsa, da ya je zai sayi saniya, ashe wandan aljihun ya rabu da wandan, sai kuɗin suka shige ta gefe haka. To sai je zai yi sallah, in ya yi sallah sai ya shafa haka kuɗin, in ya ɗan ji hankalinsa sai ya kwanta. Da ya yi haka kuɗin sai suka shiga gefe, da ya shafa sai ya ji babu, yana tashi ya ce bala'i, subhanallah, haka ya faɗa. Da ya taɓa ya haka ya haka ya ji shi sai ya ce oho Allahu akbar, sai ya ci gaba da sallah. To ai kaga wannan sallah irin ta ake zo bata zamanto wa inna ala kabiratun illa alal khashi'ina ba, ana sa a samu khushu'i. Sahabban manzo Allah da tabi'ai daga cikin su akwai wanda in sun ce Allahu akbar, akwai daga cikin manyan bayin Allah wanda kafarsa ta ɗuru ruwa, an samu maruru, ya kafarsa ta ja ruwa sosai. To in za a yi sai an yi lalas, a samu ƙarfe a sa shi a wuta, sannan a zirma a cikin ciwon, a bula shi, a cire dattin. Matarsa sai ta ce ba za ku iya mai haka ba, lokaci ɗaya ne za ku iya mai haka, ku bari sai in ya tada sallah sai ku zo ku cire. Tun da ya kai ce Allahu akbar, aka kira likita ya zo ya kula ciwon, ya cire ruwan, ya batsa komai, har ya yi sallama bai san ana yi ba saboda yana munajati da Allah. Sai da ya gama ya ji kafarsa tana zafi, sai ya juyo ya ce me fara? Aka ce an yi maka magani ne. Ya ce ku rasa lokacin da za ku bata ni sai ina gaban Allah. Shi babban damuwansa kenan. Ko to zaka samu haka salaf suke da irin wannan. Wani sun ce ya je shi kuma ya ce Allahu akbar a cikin daji, sai ga zaki, zaki na zuwa sai yana ta sada kafansa. To in kai ne kana sallah zaki yana sada kafan ka yaya kenan? Kaga akwai matsala. To amma shi lokacin da zakin yake sada kafansa, da aka tambaye shi sai ya ce wallahi ina tunanin menene hukuncin yawun zaki, shin yana bata sallah ko baya bata sallah? Ce shi damuwansa kenan.
So wannan shine ana so musulmi ya zama mai yawan kulawa da sallah. Allah ya taimake mu, albarka annabi. Shine Allah yake cewa wasta'inu, banu Isra'ila, ku nemi taimako akan dukkan wasu damuwoyinku, bis sabri, da yawaita haƙuri, wassala, da yawan sallah, wa inna lallai ita sallah la kabiratun, tana da girma, illa alal khashi'ina, tana da nauyi sai dai akan waɗanda suke masu tsananin tsoron Allah, ba za su ji cewan waɗannan ba su da wani damuwa. Sannan sallah ta samu a dukkan shara'i'u na annabawa. Ba manzo Allah ba ne mu al'umman manzo Allah kadai aka taƙaice mu da yin sallah. Dukkan annabawan Allah gaba ɗayan su Allah sai da ya umarce su su yi sallah. Misali, Sayyidina Ibrahim alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam, zaka je yana cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ubangiji ka sa ni muqimas salati, in zamanto mai tsayi da sallah, wa min zurriyyati, haka zuriya na ma Allah ka sa su su zamanto masu tsayi da sallah. Sayyidina Ishaq da Sayyidina Yaqub, jikokin annabi, yayan dan Annabi Ibrahim da jikansa alaihi assalam, su ma suna cewa waje Allah yana cewa waje alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairat wa iqamas sala. Allah ya ce muka sanya su suka zamanto jagorori waɗanda suna yin koyi da shiryan mu, muka yi musu wahayi su dinga aikata alkhairi wa iqamas salati, kuma Allah ya ce muka yi musu wahayi su dinga tsayi da sallah. Haka Sayyidina Musa alaihi salam, Annabi Musa shi ma zaka je yana cewa innani ana, Allah yana faɗa, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Allah yana ga Annabi Musa ka tsayi da sallah. Haka Allah yana gaya wa Luqman al-Hakim a cikin Alqur'ani, yana cewa ya bunayya, ko Luqman al-Hakim din yana gaya wa ɗansa, ya bunayya aqimis salata wamur bil ma'rufi wanha anil munkar. Ya kai dan ɗana, ka tsayi da sallah, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka yi hani da mummunan aiki. Annabi Zakariya shi ma haka zaka ga yana sallah. Fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, mala'iku suka kira shi yana tsaye cikin mihrabi yana sallah. Sayyidina Isa alaihi salam shi ma zaka ji yana cewa waja'alani mubarakan aina ma kunt wa ausini bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa ausini bis salati. Annabi Isa ya ce Allah ya yi min wahayi, ya min wato wasiya da in riƙe sallah. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma aka gaya wa al'ummansa da su riƙe sallah. To Allah yana cewa alladhina, su waɗannan masu tsoron Allah, ka ji wannan ayan ko? Su waɗannan masu tsoron Allah wanda suke kiyaye sallah, Allah ya ce alladhina, su ne waɗanda yazunnuna, waɗanda suka tabbatar annahum mulaqu rabbihim, lallai za su haɗu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma lallai gurin Allah za su koma. Allah sai ya ce allazina yazunnuna annahum, waɗanda kalman yazunnu, zanna tana zuwa da ma'anan zato. In ka ce zanna ma'ana na zaci, yazunnuna suna zato. To amma in ka ga zanna anna, anna ta biyo bayan zanna, to a lokacin kuma tana ba da taƙiƙi, ba tana ba da ma'anan zato ba. Ba za ka ce allazina yazunnuna annahum su ne waɗanda suke zato ba, sai dai ka ce allazina yazunnuna annahum, su waɗannan masu tsoron Allah su ne wanda suka tabbatar cewa mulaqu rabbihim, su ɗin nan masu haɗuwa da ubangijinsu ne, sun tabbatar za su mutu su koma ga Allah, wa annahum ilaihi raji'un, kuma sun tabbatar cewa lallai lallai za su koma gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Gaskiya ne.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. يا بني إسرائيل, ya ku banu Isra'ila, ‘ya'yan annabi Yaqub. Asalin sunan Isra'il shine sunan annabi Yaqub, ma'anansa da larabci shine Abdullahi, shine ma'anan Isra'il, Abdullahi. Da yaransu na can da suke amfani da shi shine ake kiran annabi Yaqub Isra'il.
To dukkan descendant nashi waɗanda suka zamanto sun fito daga tsatsansa, sai Allah yake kiransu da Banu Isra'il, ‘'ya'yan Isra'il. Shine Allah yake cewa ya bani Isra'il, ya ku ‘'ya'yan Annabi Yaqub, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da na yi muku, wa ni faddaltukum ala alamina. Allah ya ce na fifita ku, na ɗaga ku akan mutanen zamaninku. A zamaninsu Banu Isra'ila, zamaninsu ɗin nan, a dukkan duniya ba wata jama'ar da ta kai tasu albarka saboda gatan da Allah ya yi musu. Amma a zamaninsu, bayan manzon Allah ya zo, sai aka yi naskhin wannan fadala daga kansu. Manzon Allah da al'ummarsa suka zamanto su ne kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Al'umman manzon Allah suka zamanto su ne mafifitan al'umma saboda me? Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi afdalir rusuli kunna afdalal umami. Saboda albarkan manzon Allah sai ya zama mu ma al'umman manzon Allah, Allah ya sa mu mun fi dukkan al'ummatai. Saboda girman manzon Allah sai da ya zamana dukkan annabawan Allah gaba ɗaya kowa zaka ji yana addu'an wa alhiqni bis salihin, Allah ka hada ni da al'umman manzon Allah. Haka Annabi Ibrahim ya yi addu'a, Allah ka hada ni da al'umman annabi. Annabi Yusuf haka shi ma ya addu'a, Annabi Yaqub, manya manyan annabawan nan duka suna addu'an Allah ya hada su da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kafin zuwan al'umman annabi da annabi sallallahu alaihi wasallam, Banu Isra'ila su ne Allah yake cewa ya fifita su akan dukkan talikai. To shine Allah yake cewa ku tuna ni'imar da na yi muku. Gashi Allah yana magana da Banu Isra'ila, Yahudawa da suke zamanin annabi, amma kuma yana tuna musu ni'imar da yawa iyayensu da kakanninsu, cewa me a zamaninsu kafin zuwan annabi, anni faddaltukum alal alami, Allah ya ce na fifita ku akan dukkan talikai. Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, wato ranar kiyama kenan, wanda la tajzi nafsun an nafsin shay'an, ba wani wanda zai iya yi wa wani wani abu. Ranan zaka ga yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in yawma idhin sha'anu yughnihi. Allah ya ce ranan ne zaka ga uba in ya ga ɗa sai ya gudu, ɗan yayi nan, uban yayi nan, ba ma sa son su haɗu. Uwa duk yanda take kaunan ɗa, ranan tashin kiyama in ta ga ɗanta sai ta yi nan, ɗan yayi nan. Allah ya ce saboda wahalan ma za ka iya samu mai ciki wahalar ranar tashin kiyama. Ya mutu zalu kullu murdi'atin amma arda'at, ko in ya uwa tana shayar da yaro, in an tashi a kiyama za ta ɗauki ɗan da take shayarwa ta yi firo da shi. Wata ɗau kullu za ta hamlin hamlaha, wacce take da ciki ma malam saboda wahalar tashin kiyama za ta haifi. To Allah sai yake gargaɗin Banu Isra'ila, yake ce musu ku ji tsoron wannan ranan da ba wani wanda zai iya ma wani gata, wala yuqbalu min shafa'atun, ba wani wanda zai iya kawo ceto, ba za a karɓi ceton kafiri daga dukkan wani wanda zai zo ya cece shi ba, wala yu'khadhu minha adlun, sannan ba wani fansa da za a karɓa na wannan ran, wala hum yunsaruna, duk wanda suka kauce wa Allah a wannan ranan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za a taimake su ba. Shine Allah yake faɗa a cikin wata sura ni'imar da yawa Banu Isra'ila, yana cewa wal qad ataina bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-alamin. Haƙiƙa mun ba Banu Isra'ila alkitaba, mun ba su littafi, wal hukuma muka ba su hukunci, wan nubuwata ga annabawa a cikin su, wa razaqnahum min at-tayyibati, Allah ya ce muka azurta su daga dadadan abubuwa, wa faddalnahum 'ala al-alamin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma mun fifita su da yawa akan waɗanda suka shafi, wato akan mutanen da suka zo a zamanin su. To a nan wato al-Imam al-Qurtubi ya kawo wata magana batun sallah da Allah ya ce inna ma khassa salata bizikri min bayni sa'iril ibadat. Allah ya keɓance sallah ne da ambato akan dukkan ibadu, ya ce Banu Isra'ila su yi sallah tanwihan bi dhikriha, domin Allah ya faɗi ambatanta ya kuma kawo girmanta. Wa qad kana alaihi salam, manzo Allah ya kasance iza hazabahu amrun, idan wani al'amari ya dame shi, faza'a ila salati, manzo Allah sai ya tashi sauri ya je wajen sallah. Wa kana yaqulu, manzo Allah yana cewa arihna biha ya Bilal, ka hutar da mu mu ji daɗi, ka sa ran mu yayi sanyi ya Bilalu. To wannan shine ni'imar da Allah ya wa Banu Isra'ila na cewan su kiyaye wannan rana. To a aya na gaba da za mu shiga yanzu, za mu ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ambato ni'imomi da ya yi wa Banu Isra'ila da irin gatan da ya musu, su kuma ku ji irin butulci da suka yi wa Allah. Ba za ka taɓa samun wasu mutane wanda suka butulce wa ni'iman Allah irin Banu Isra'ila ba. Duk wani irin ni'ima da ka sani Allah ya musu, amma bari ku ji irin butulcin da suka yi musu. Wa izna jainakum.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Wa antum zalimun wa antum tanzurun. Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Wa iz najjaynakum, banu Isra'ila kutina lokacin da muka kuɓutar da ku, muka tseratar da ku, min ali fir'auna, daga rundunan fir'auna, sojojin fir'auna da ya turo su, ya sumuna kum su al'azabi, suna ɗanɗana muku azaba mafi munin azaba. Daga cikin irin azabar da suke muku a gabanku, yuzabbihuna abna'akum, ƴaƴanku maza za su kama su su yayyanka su, wa yastahayuna nisa'akum, sai su bar mata su kuma su zamanto musu bayi. Wa fi zalikum, ai a cikin wannan azaba da fir'auna yake yi muku, bala'un min rabbikum azim, babban bala'i ne daga Ubangiji Allah ya turo muku. Wa idh kutina, wa idh faraqna bikumul bahra, kutina lokacin da muka kekketa muku teku, lokacin da fir'auna ya biyo ku muka kekketa teku, fa anjaynakum, muka tseratar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, muka nitsar da ala fir'auna, mutanen fir'auna, wa antum tanzuruna, kuna kallon su. To wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa mutanen Banu Isra'ila yana daga cikin azabar da Fir'auna ya musu a zamaninsa. Fir'auna ya yi mafarki, da ya yi mafarki sai ya kira bokaye, sai suka fassara masa, sai suka ce to fassarar mafarkin kan nan shine za a samu wani ɗa da za a haifa daga cikin Banu Isra'ila, domin lokacin Fir'auna su ne masu mulki, su kuma Banu Isra'ila su ne bayi, Fir'auna yana azabtar da su. To sai suka ce to za a samu wani ɗa daga cikin Banu Isra'ila da za a haifa, ta dalilin wannan ɗan da za a haifa Allah zai rusa mulkinka. Kun san Fir'auna ba ƙaramin shu'umi ba ne, daga cikin shu'umancinsa har yayi da awan allantaka ko, yana cewa ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi girma, har Allah yake kiran kansa. Ka san wata mata ta zo an ce ta ce an ce wa yake halitta, aka ce Fir'auna ne yake halitta. Kuma ana cewa yanda Bahaushe yake faɗa, ba a mugun sarki sai mugun bafaje. To Fir'auna yana da wani shedanin bafaje sunan shi Hamana. Duk shakiyancin Fir'auna Hamana ne yake dora shi. Wata mata da akuyar ta ya mutu sai ta zo wajen Fir'auna, ina Allahn su Fir'auna? Ta kira Fir'auna. Fir'auna na zuwa aka ce to kafin ya fito sai ta samu Hamana, waziri kenan. Sai ta ce, ya ce me yake tafa da ke wajen Ubangiji Fir'auna? Sai ta ce akuya ta ce ta mutu, nake so tun da shi ya kera ta ya daga min ita. Subhanallahi. Hamana sai ya ce to yanzu kan sai dai ki haƙuri ki je ki dawo. Ta je ta dawo, ta ƙara zuwa ya ce ki je ki dawo. Da ta dawo sai ya ce ke ki haƙuri, Fir'auna yanzu ya shagalta da halittar raƙumi ne, sai yasa ba zai samu dama ya zo ya tayar miki da akuyan ki ba. To Fir'auna da ya fito sai yake tambaya a fada me ya faru, sai aka ce masa ai wata mata ta zo akuyar ta ta mutu, amma kuma an ce ta zo tana so a raya mata. Sai sauri ya razana yana so ya gudu, sai Hama ne ce aka zauna an shawo kan lamarin. Ya ce garin yaya? Sai ya ce ai na gaya mata ka shagalta da halittar raƙumi, sai sa ba ka samu daman ɗaga mata akuyanta ba. Sai ya ce kai, ya ce a lokacin ya yi wa Hamana wani kirari. To sai sa zaka ji malamai suna cewa wai laula Hamana la aslama Fir'auna, da ba dan Hamana ba da Fir'auna ya musulunta. To Fir'auna da ya yi wannan mafarki na Annabi Musa da ya dame shi, suka gaya mai suka ce maza da za a haifa a cikinsu ne. Sai ya ce to duk wasu mazaje na Banu Isra'ila da wanda za a haifa da wanda ya tasa dukansu a kama su a yanka su. Shine aka na bin mazaje ana kama. To a wannan kadiyar lokacin ne aka haifi Annabi Musa alaihi salam. Sai zama na mahaifiyarsa, za mu zo mu karanta ayoyin, mahaifiyarsa sai ya zama na Allah ya ce ta je ta sa shi a akwati ta jefa shi a cikin ruwa. Kuma ka gane abin na Allah ne, Allah sai kuma ya ɗauki Annabi Musa da zai ruguza mulkin Fir'aunan kuma ya kai shi hannun Fir'aunan, ya ce a gidan za a raine shi, kuma Fir'aunan ne zai raine shi. Dan haka dan zaki ya girma. To abu da Fir'auna ya gani sai yasa ana ta yanka maza, duk namijin da aka haifa sai a yanka shi. To da ana yanka su kuma mata ana tara su, ana sa su suna girma, ana mai da su bayi. To wannan azabar da Allah ya kuɓutar da Banu Isra'ila daga kansa shine Allah yake tuna musu: wa izna jainakum, ku tuna lokacin da muka tseratar da ku, min ali fir'auna, daga sojojin Fir'auna, iyalan Fir'auna, muka tseratar da ku saboda ya sumuna kum su al'azabi, suna ɗanɗana muku azaba mai tsananin raɗaɗi. Azaba ita ce yuzabbihuna abna'akum, za ku haifi 'ya'ya maza kuna ji kuna gani su kama su yanka. Wa yastahayuna nisa'akum, sannan kuma kuna ji kuna gani za su dinga wato mai da 'ya'yanku mata bayi. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, ai a cikin wannan abu da suke muku akwai bala'i wanda yake mai girma. Wa in faraqna bikumul bahra, bayan mun yi wannan Allah sai ya ce to ga wata ni'imar zan ƙara tuna muku. Dan da Fir'auna ya zo, Annabi Musa ya girma, an bashi annabta, ya yi wa Fir'auna wa'azi, Fir'auna ya ƙiya musulunta. Sai Annabi Musa ya ce to ka sake mun Banu Isra'ila, mu da su mu tafi. Fir'auna ya ki. Da daddare Annabi Musa ya samu ya tattara waɗanda zai tattara, Banu Isra'ila suka gudu. Suna zuwa tekun Maliya din na Annabi Musa, Allah ya bashi izini ya ɗauki sandansa ya bigi ruwa. Yana dukan ruwan, ruwan sai ya daddare, aka samu hanyoyi. Banu Isra'ila suna gani kogi ya bare biyu, suka shiga cikin kogin suka tsallaka, Allah ya kuɓutar da su. Fir'auna da shi da rundunansa suka biyo su baya, suna biyo su baya sun shiga cikin kogin, Allah kuma ya ce kogin ya haɗe. Kogin ya haɗe, Fir'auna da shi da rundunansa suka halaka. To shine Allah yake ce musu wa in faraqna bikumul bahra, ku tuna lokacin da muka tsatsaga muku teku, fa anjaynakum, muka tseratar da ku, ruwa bai dilmiyar da ku ba. Wa agraqna ala fir'auna, muka nutsar da Fir'auna da shi da rundunansa, wa antum tanzuruna, kuna kallon Fir'auna da idon ku yana nutsewa a cikin ruwa. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Ci gaba.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Ci gaba.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Innakum zalamtum وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم تنظرون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Allah ya ƙara tuna musu wani ni'ima da ya musu, ya ce wa iz wa'adna Musa 40 laila summa takastumul ijla min ba'dihi wa antum tanzurun, to wa antum zalimuna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz wa'adna Musa, ku tuna lokacin da muka yi wa Annabi Musa alkawari, muka kira shi ya zo wajen mu domin munajati 40 laila, na tsawon dare 40. Summa takastumul ijila, bayan Annabi Musa ya tafi sai ya zama na ku kuma kun riki wani dan maraki min ba'dihi, bayan Annabi Musa, wa antum zalimuna, alhalin kuna masu zaluntan kanku. Thumma afauna ankum, Allah ya ce sai muka yi muku afuwa, muka yafe muku, min ba'di dalika, bayan wannan bautan dan maraki da kuka yi, la'allakum tashkuruna, domin lalle ku gode wa ni'imar da na yi muku. To wannan aya dalilin yin ta lokacin da Annabi Musa ya ja Banu Isra'ila suka tsallake teku. Kun ga dai ga ni'imar da Allah ya musu na kuɓutar da su daga Fir'auna ba. To amma saboda kafirci irin na Yahudawa, suna tsallaka wannan kogi, abin da suka fara yi, Annabi Musa sai ya ce to ga wata ni'ima, Zan tafi wajen Allah, zan je munajati na tsawon dare 40, yini 40. Zan je za mu gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mun je za mu gana da Allah Tabaraka wa ta'ala, zai bani littafi, zan zo muku da shi. Annabi Musa bayan ya tafi na wannan kwanaki 40 din, ana zuwa kwanaki 40 ɗin nan, bayansa kawai Banu Isra'ila ga ni'imar da Allah ya musu fa, suna gani kogi ya bare, Fir'auna ya halaka. Kawai sai aka samu wani wai shi sunan shi Musa Samiri. Sai ya je shi Musa Samiri ɗin, wato mala'ika Jibrilu shi ya raine shi. Kun ga ana cewa fa Musa alladhi rabbahu Jibrila kafirun, fa Musa alladhi rabbahu Fir'auna mumina. Ga Musa da annabi a wato da Fir'auna ya raine shi ya zama mumini, ga Musa da Jibrilu ya raine shi ya zama kafiri. Mala'ika Jibrilu ne ya raine shi. To sai ya zamana sabansa tun yana yaro da mala'ika Jibrilu, sai yana lura da cewa duk gurin da mala'ika Jibrilu ya bi ya taka ƙasa a gurin, kamar nan gurin ko kan dutse ne mala'ika Jibrilu ya taka, sai ga gurin ya fitar da ciyawa, sai ga gurin ya zama rayayye. To wannan abin da ya tashi ya girma, sai ya zamana sai ya gane duk ƙasar da mala'ika Jibrilu ya taka, ƙasar tana rayuwa. Don haka sai ya haɗa, ya narka azurfa da wasu abubuwa, sai ya haɗa timsal, gunki na ɗan ƙaramin ɗan akuya. Sai ya je sai ya damƙi ƙasar da mala'ika Jibrilu ya taka, sai ya haɗa ya zuba a cikin wannan ɗan maraƙin. Da aka ɗan maraƙin nan ka taɓa shi, sai ka je yana kukan akuya irin yadda akuya yake kuka. Da aka bayan Annabi Musa ya tafi munajati da Allah, Musa Samiri sai ya ce musu, to kai, ba wani Allah da Annabi Musa zai gwada muku, ga Allah ku nan, wannan ɗan maraƙin shine Allah ku. Banu Isra'ila kawai shikenan sai suka koma, kowa sai ya je gaban wannan gunkin dan akuya ana sujada, in yayi meye, masu kuɗi su kawo, masu kaza su kawo, ana bautawa wannan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, to lokacin da muka kira Annabi Musa za mu yi munajati da shi 40 laila, summa takhastumul ijla min ba'dihi, sai kuka riki dan maraki bayan Annabi Musa, wa antum zalimuna, kuna masu zaluntan kanku. Allah ya ce bayan wannan, thumma afauna ankum, sai ya zama mun yi muku afuwa, min ba'di zalika, bayan wannan abu da kuka yi, la'allakum tashkuruna, dan lallai ku gode wa ni'imar da muka yi muku. Wa iza ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Ku tuna bayan Annabi Musa ya dawo daga wajen mu yayi munajati, sai ya zama mun ba Annabi Musa alkitaba, littafin at-taura, wal furqana, al furqana mai wannan littafin yana ɗauke da ayoyi masu rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, la'allakum tahtaduna, dan lallai ku shirye da waɗannan ayoyi. To wa iz qala Musa liqaumihi, Annabi Musa da ya dawo sai ya ce wa, ku tuna lokacin da ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lallai kun zalunci kanku, bittikhadhikumul ijla, ta yanda ya zama kun riki wannan dan maraki shi kuke bautawa, fatubu ila barikum, to ku yi gaggawan tuba zuwa ga mahaliccinku. Tuban da za ku yi, faqtulu anfusakum, ko ku kashe kanku gaba ɗaya, zalikum khairul lakum inda barikum, wannan shi yafi muku alkhairi a gurin mahalicinku, fataba alaikum, in kun yi haka Allah zai karɓi tuban ku, innahu huwa tawwabur rahim, Allah shi mai yawan karɓan tuban bayi ne kuma mai jin kan bayi. To a nan kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake gaya musu cewa me su tuba, idan sun tuba, amma hukuncin tuban shine aka ce aka saukar musu da wani duhu, aka ce to su kama yaƙi, su kashe junansu kawai, shine hukunci, kowa ya kashe mai laifi dan uwansa. Suka yi kisa, suka yi kisa, bayan sun kashe junansu aka ce to yanzu an yafe muku. Annabi Musa ya dawo da su, bayan ya dawo da su sannan ya zo ya ɗibi wasu daga cikinsu. Wato za mu tashi a ayar gaba, za mu tsaya nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu tashi yanda Annabi Musa ya ɗibe su suka tafi gurin Allah gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. To amma dai hukuncin da Allah ya musu bayan sun koma bautan dan maraki shine Allah ya ce faqtulu anfusakum, gaba ɗaya ku kashe kanku. Idan kun kashe kanku kuma ku tuba zuwa ga Allah, watakila Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya ga kyakkyawan tuban ku, to lallai Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi tuban ku, domin shi mai yawan karɓan tuba ne, mai yawan gafara ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. A taƙaice insha Allah akwai sanarwa wanda suke guda ɗaya zuwa biyu insha Allah Tabaraka wa ta'ala kafin mu yi addu'a. Na farko sanarwar da za mu yi, alhamdulillah mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Ɗazu a huduban sallar Juma'a mun yi jawabi, mun ce muna kira, muna ƙara maimaitawa wa dukkan wani wanda yake da hali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mafi alkhairin abin da mutum zai yi a cikin watan Ramadana bayan yawan karatun Alkur'ani da sauran abin da zai yi shine ya kyautata wa 'yan uwansa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas, Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Lokacin da manzo Allah ya fi yawan kyauta shine lokacin watan azumi. To da za alhamdulillah a gaban ku da Shehu Hadi da waɗansu mu dai gaba ɗayan mu wasu an fara yi ana tarawa. Akwai ɗaya daga cikin wanda yake ladanai kuma limami na rawatibu a wannan masallaci namu wanda ya rasu, kun san shi, ya bar 'ya'ya marayu. To kuma ba shi kaɗai ba ma, akwai makwabta da sauran gidaje da sauransu waɗanda akwai marayu. Waɗannan muna buƙatan za mu taimaka musu insha Allah Tabaraka wa ta'ala da gwargwadon abin da Allah ya sari mana. To muna kira ga dukkan waɗanda suke da hali, za mu yi wannan. Akwai kwamitin masallaci suna nan, ga aramominmu guda biyu suna nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda idan ma baka da access da su, to ga gidan Shehu Lahadi yana kusa, za a iya zuwa a same shi. Muna buƙatan mata daga cikin gidajensu waɗanda suke da kaya, amma kaya ba ya gagu ba, kaya masu kyau wanda ba a sa su sun ji jiki ba, ko da mutum ba zai iya ba da kuɗi ba, zai iya zuwa da waɗannan kayayyakin. Idan ya zo da su, za a ɗauka, za a duba masu kyau a ciki a ba mabukata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan abu ya fara daga kanmu gaba ɗaya. Kowa kuma karka ce ka raina abin da zaka bayar. Faidawul qalili khairun min al hirman. Ka ba da ɗan kaɗan ya fi a ce ka hana. Da haka wannan shine kiranmu na farko insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kiranmu na biyu, alhamdulillah, ina so zan miƙa godiya ta musamman, in yi amfani da wannan dama zuwa ga 'yan uwa na nesa da kusa, tunda ana ɗauka online. A kwanakin baya, yau kusan kwana kusan 10 kenan da rasuwan mahaifina, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta da al'umman manzo Allah gaba ɗaya. To an samu yawanci 'yan uwa sun yi ta ta'aziyya, wanda dai bana nan, akwai tafiyar da na yi doguwa, to amma a can mutane sun yi ta aiko gaisuwan ta'aziyya, wasu ta WhatsApp, wasu su kira direct. To gaba ɗaya ina amfani da wannan dama ina miƙa godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka kira da waɗanda suka zo. Kuma muna tawassuli da wannan wata, muna tawassuli da Alƙur'ani, Allah ya gafarta al'umman manzo Allah gaba ɗaya. Waɗanda iyayensu suka rage suna raye, to Allah ya ja musu kwanakinsu cikin biyayya da yawancin lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma tamu mutuwa in ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan dama nake mika godiya na wa dukkan yan uwa gaba ɗaya, maza da mata, na kusa da na nesa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah anan za mu dakata, sai kuma gobe ƙarfe 9 insha Allah in Allah ya kai mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai tambayoyi da za a dinga turo da su, duk da dai an sa insha Allah tambaya. Idan ana samun masu tambayoyi, to maimakon a ce za mu ba da dama a ɗaga hannu a yi tambaya, to ya kamata a rubuta a takarda, za a ba wa kwamiti waɗanda suke nan. Abin da muka sani a cikin tambayoyin sai mu amsa, wanda ba mu sani ba kuma insha Allah mu ma sai mu tambayo wa mai tambaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Amin ya rabbi, insha Allah.